أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد أشرف الأنبياء وإمام المرسلين، وعلى آله الغر الميامين وأصحابه الهداة المهتدين، رضوان الله تعالى عليهم أجمعين. Bayan magana akan hadisi na farko wanda yake magana akan niyya da ikhlasi, wanda yake magana akan abubuwa da dama da suka shafi wannan addini, abubuwa da dama da suka shafi harkokinmu na ibada, wanda babu yadda za mu yi face wannan niyyan nan tana tare da mu. A kome ana buƙatar mu da ikhlasi, kamar yadda muka faɗa a can baya. Al'imam As-Suyuti yana cewa wannan hadisin nan ta shafi fuskoki fiye da 70 na fuskokin fiqhu. A yau maganarmu zai kasance akan hadisi na biyu a cikin wannan littafi mai tarin albarka. Wannan hadisin ya shafi abubuwa da dama da suka shafi wannan addini mai girma. Maratib na addini guda uku da aka sani, wato al'islam da iman da ihsan. Har wa yau wanda ya rawaito wannan hadisin daga wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallama shine Sayyidina Umar bin al-Khattab radiyallahu anhu. An Umar aidan radiyallahu ta'ala anhu qala: بينما نحن جلوس عند رسول الله صلى الله عليه وسلم ذات يوم، اطلع علينا رجل شديد بياض الثياب شديد سواد الشعر، لا يرى عليه أثر السفر ولا يعرفه منا أحد، حتى جلس إلى النبي صلى الله عليه وسلم فأسند ركبتيه إلى ركبتيه ووضع كفيه على فخذيه وقال: يا محمد، أخبرني عن الإسلام. فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم: الإسلام أن تشهد أن لا إله إلا الله وأن محمدا رسول الله، وتقيم الصلاة وتؤتي الزكاة وتصوم رمضان وتحج البيت إن استطعت إليه سبيلا. قال: صدقت. فعجبنا له يسأله ويصدقه. قال: فأخبرني عن الإيمان. قال: أن تؤمن بالله وملائكته وكتبه ورسله واليوم الآخر، وتؤمن بالقدر خيره وشره. قال: صدقت. قال: فأخبرني عن الإحسان. قال: أن تعبد الله كأنك تراه، فإن لم تكن تراه فإنه يراك. قال: فأخبرني عن الساعة. قال: فأخبرني عن الساعة. قال: ما المسؤول عنها بأعلم من السائل. قال: فأخبرني عن أمارتها. قال: أن تلد الأمة ربتها، وأن ترى الحفاة العراة العالة رعاء الشاء يتطاولون في البنيان. ثم انطلق فلبثت مليا. ثم قال لي صلى الله عليه وسلم: يا عمر، أتدري من السائل؟ قلت: الله ورسوله أعلم. قال: فإنه جبريل أتاكم يعلمكم دينكم. رواه مسلم. Wannan hadisi mai tarin albarka wanda ya rawaito shi daga wajen Sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama shine Sayyidina Umar bin Al-Khattab. Mun yi magana a hadisin farko, mun yi bayani akan tarihin Sayyidina Umar bin Al-Khattab, mun takaita, mun iya mun faɗa abin da muka iya faɗa akan wannan. Yau za mu shiga cikin hadisin ba tare da maimaita abin da muka yi shi a can baya ba. Ya ce an Umar aidan, wato kamar yadda aka rawaito hadisin farko daga wajen Sayyidina Umar bin Khattab, haka zalika yau hadisi na biyu ɗin nan Sayyidina Umar bin Khattab shine ya rawaito sa daga wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Yana cewa, qala: بينما نحن جلوس عند رسول الله صلى الله عليه وسلم ذات يوم اطلع علينا رجل شديد بياض الثياب شديد سواد الشعر لا يرى عليه أثر السفر ولا يعرفه منا أحد حتى جلس إلى النبي صلى الله عليه وسلم. Ya ce wataran muna zaune a cikin majalisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, kwatsam sai ga wani mutum ya ɓullo ya shigo wannan majalisin nan, yana sanye da tufafi fari tas, yana gashinsa kuwa baƙi ƙirin yake, babu alama na matafiyi tattare da shi, cikinmu babu wanda ya sansa. Shi ba a san shi ba, ba wanda ya san shi. Wannan ya nuna kenan ba daga kusa ya zo ba, domin a irin wancan lokacin ƙauyuka da garuruka da suke kewaye yawanci an san su wane ne a cikinsu. To abun mamaki tattare da wannan mutumin shine kayan safari tas, babu alama na dauɗa ko kuma ƙura da zai nuna cewa wannan matafiyi ne ya zo daga ƙetare ko ya zo daga waje mai nisa. Haka zalika gashin shi baƙi ƙirin ne, babu alaman wata gumi ko dauɗa ko kuma abin da ya shafi ƙura da yake nuna wannan musafiri ne, wato matafiyi ne ya shigo daga waje mai nisa. Sai ya ce fajalasa hatta jalasa ila nabiyyi sallallahu alaihi wa sallama fa asnada rukbatayhi ila rukbatayhi wa wada'a kaffaihi ala fakhidhaihi wa qala: ya Muhammad, akhbirni anil islam. Sai ya zonna, ya zo ya yi zama irin ta tahiya, ya zonna dab da manzo sallallahu alaihi wasallama, gwiwowinsa na taɓa gwiwowinsa, ya dafa cinyoyinsa da hannunsa, wa wada kaffaihi ala fakhidaihi, wato ya aje hannayensa ko kuma ya dafa cinyoyinsa. Wannan sai bayan haka ya ce, ya Muhammad, ya kira sa da sunansa. Malamai sun yi bayanin wannan gurin, sun ce wannan ya faru ne kan hanin a kira manzo sallallahu alaihi wasallama da sunansa. Wasu malamai kuma suka ce a'a, saboda shi wannan wanda ya shigo ɗin nan mala'ika ne da sifan mutum, ya zo ne kuma ya yi irin wannan tambaya, tambaya irin na ƙauyawa, wato Arab wanda suke fita daga ƙauye su shigo gari, kuma su haka tambayoyinsu yake. Ya yi irin nasu tambayan saboda ɓadda kama, saboda mutanen da suke tare da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama a cikin majalisin nan kada su fahimci menene yake wakana. Abun da ake buƙata shine su fahimci amsoshin wannan tambayoyi da za a yi sa. Sai ya ce, ya Muhammad sallallahu alaihi wasallam, akhbirni anil islam, wato ba ni labarin. Ya yi tambaya, ya tambayi manzo sallallahu alaihi wasallama cewa ya ba sa bayanin hakikanin shi menene Islama. Sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce yana ba shi ansan menene al-islam. Ya ce masa, al-islam an tashhada an la ilaha illallah wa anna Muhammadan rasulullah. Wato musulunci shine sani kuma ka sallama kuma ka gaskatar kuma ka shaida cewa babu abun bautawa da gaskiya sai Allah, wa anna Muhammadan rasulullah, kuma ka shaida cewa Sayyidina Muhammad manzo ne daga wajen Allah subhanahu wa ta'ala, an turo shi ne wa mutane ya koya musu addininsu. Wa an tuqima sala, wato ka tsai da sallah kuma ka yi ta a cikin lokacinta tare da rukunanta da kuma sharuɗanta. Wa an tu'tiya zaka, wato ka ba da zakka ga wanda suka cancanta, wanda Allah subhanahu wa ta'ala ya ambata wato suna da wannan haƙƙi na wannan zakkan nan, ka fidda zakka, sawa'un kai ne ka ba wa wanda suka cancanta ko kuma ka kai wannan zakkan nan zuwa baitul mali, masana wanda suka cancanta su tura shi ko su ba da shi ma wanda suka cancanta, ko kuma ka ba wa wani limami ko kuma imami adili ko kuma wani shugaba jagora adili wanda zai bayar da wannan ga wanda suka cancanta. Sannan kuma daga cikin rukunan musulunci yana ci gaba ya ce wa an tasuma shahra wa an tasuma Ramadan, wato ka azumci watan Ramadana, ka dakata daga duk wani abun da aka hana a cikin wannan watan, abun da ya haɗa da ci da sha, saduwa da iyali, da duk dai wasu abubuwa da za su ɓatar ko kuma za su karya wannan azumin nan, a dakatar da su. Wa an tahujjal bait, wato ka nufi gidan Allah subhanahu wa ta'ala da niyyan soke faradin hajji, in istata'ta ilaihi sabila, in ka iya yin haka, saboda addini ne wato mai sauƙin gaske, ba a aje wa mutum abun da bai iya ba. Lafiya akwai ta, in babu ita hajji babu, ba ta kan mutum. Kazalika idan mutum bayi da dukiyan da zai iya ya kai shi hajji, sannan kuma bayi da zadi wanda zai yi amfani da shi wajen zuwan shi hajji, wannan ma hajji ba ta hau kansa ba. Ya ce kala sadakta. Bayan faɗin haka sai ya ce masa yi hakika lalle ka yi gaskiya. Sai sahabbai suka ɗimautu, suka shiga cikin halin ɗimautuwa, suka yi mamakin ya za a yi matambayi ya yi tambaya da farko kaman bai san abu ba, daga baya ko idan an ba da ansa ya nuna cewa hakan take, wato ya santa kuma ansan da aka bayar daidai take. Wannan abun ya ba wa sahabbai da suke kewaye da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama mamaki. Sai ya ce, ya ci gaba da tambayan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yana cewa fa akhbirni anil iman. Ya ce, ya tambaye sa, shin menene haƙiƙanin imani? Ya ce an tu'mina billahi, wato ka gaskata cewa Allah subhanahu wa ta'ala yana nan, Allah subhanahu wa ta'ala mawjudun, ka gaskata cewa Allah subhanahu wa ta'ala shine rabba, ka gaskata cewa Allah subhanahu wa ta'ala kaɗaitacce yake, bayi da kini, kamili ne mai kamala, duk wani abu na naƙasa ya nisanta daga shi. Sannan ya ce wa mala'ikatihi, wato ka yi imani da kasancewan mala'iku suna nan. Mala'iku su bayin Allah ne wanda ba sa saɓa wa umarnin Allah, masu tarin yawa, an halicce su da haske ne. Ya wajabta ga mu musan 10 daga cikin wannan mala'ikun nan. Wannan goman nan akwai Sayyidina Jibril mai saukar da wahayi, akwai Sayyidina Israfil wanda shi ne mai busa kafo, akwai Sayyidina Malik wanda shi ne wanda aka wakilta akan wuta, akwai Sayyidina Ridwan wanda shi ne wanda aka wakilta shi ga lamuran aljanna, akwai kuma masu rubuta duk wani abu da ya shafi lada da wani abu da ya shafi aiki na zunubi da wanda da mutum zai aikata, wannan su ne Raqib da Atid. Sannan kuma akwai Isra'il, sannan kuma akwai Munkar wa Nakir. Waɗannan duka mala'iku ne da ya kamata mutum ya san su kuma ya san ayyukansu. Mala'iku, kamar yadda muka faɗa a can baya, halittu ne na Allah da ya halicce su daga haske, ba sa saɓawa umarnin Allah subhanahu wa ta'ala, a ko da yaushe suna cikin da'a ta Ubangiji, suna cikin yin umarni na Ubangiji. Yawansu Ya kai ga babu wani mawdu'i a sama, babu mawdu'i da ya kai mawdu'i na aje wani sahu a sama face akwai mala'ika, ko yana tsaye yana tsaye da sallah, ko kuma yana ruku'u, ko kuma yana sujada. Aikinsu aiki ne na umarnin Allah subhanahu wa ta'ala. Sai ya ce wal iman, sai ya ci gaba da cewa wa kutubihi, sannan kuma imani da cewa Allah subhanahu wa ta'ala ya saukar da littattafai ga annabawansa manzanni. Wannan littattafai ɗin nan imani da su shine ka yi imani ka gaskatar da kasancewarsu, sannan kuma ka gaskatar da abun da yake ciki, wato duk abun da yake cikin wannan littafin nan, duk abun da yake ciki, duk abun da wannan littattafan nan suka kunsa abu ne gaskiya. Littattafai da Allah subhanahu wa ta'ala ya saukar, malamai sun yi a ikhtilafi akan yawan adadinsu. Wasu sun ce 104 ne bisa ga hadisin nan dogo da Sayyidina Abizar ya rawaito sa daga wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Wasu kuma suka ce a'a, ba haka ba. Amma daga cikin waɗanda ya wajabta mutum ya san su shi ne Alkur'ani mai girma, littafi da aka saukar wa Sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama. Sannan kuma akwai Azzabur, wato littafi da aka saukarwa Sayyidina Dawud. Sannan kuma akwai Injil, littafi da aka saukarwa Sayyidina Isa. Sannan kuma akwai Attaura, wato Attaura littafi da aka saukarwa Sayyidina Musa alaihim wa ala rasulina afdalu salah wassalam. Waɗannan su ne littattafai da aka saukar su daga baya wanda Alkur'ani ma ya ambata, kuma akwai kamar su suhufi Ibrahima wa Musa. Sai ya ci gaba da kuma bayani akan abun da ya kamata a yi imani da su. Daga cikin abun da ya kamata a yi imani da su shi ne wa rusulihi, imani da manzanni. Imani da manzanni shine ka gaskata cewa akwai manzanni, bayi ne da Allah subhanahu wa ta'ala ya tura su domin kiran mutane zuwa addinin Allah, domin koya wa mutane addinin Allah, kuma ka yi imani da gaskatar da abin da suka zo da shi, ka tabbatar cewa abin da suka zo da shi gaskiya ne. Wannan yana daga cikin imani da manzanni. An yi magana akan adadin manzanni, malamai sun yi ikhtilafi a kai. Wasu sun ce saboda riwayoyi da suka zo akan adadin manzanni, akwai hadisi da yake magana cewa adadin manzanni 314, akwai wanda yake cewa 315, kuma mafi rinjayen malamai sun karɓi wanda ya zo wanda yake maganan cewa 313 shine adadin manzanni. Amma adadin annabawa, wannan ma akwai hadisi da ya yi magana akan adadin annabawa na Allah subhanahu wa ta'ala wanda aka ce adadinsu ya kai 124,000. Daga cikin manzanni da aka ambata a cikin Alkur'ani mai girma wanda kamata yi kowaye ya san da su, akwai wanda aka ambata adadinsu 25 ne, kamar Sayyidina Adam da Sayyidina Idris da Sayyidina Nuh, Sayyidina Hud da Sayyidina Salih da Sayyidina Lut da Sayyidina Ibrahim. Sannan akwai ‘ya'yansa Sayyidina Ibrahim da Sayyidina Ishaq, sannan kuma akwai jikansa Sayyidina Yaqub da kuma Sayyidina Yusuf da Sayyidina Shu'aib, akwai Sayyidina Harun, Sayyidina Musa, akwai Sayyidina Dawud, kuma akwai Sayyidina Sulaiman, Sayyidina Ayyub da Sayyidina Zulkifl da Sayyidina Yunus da Sayyidina Ilyas, Sayyidina Alyasa, Sayyidina Zakariya, Sayyidina Yahya, Sayyidina Isa da Sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Cikin wannan 24 akwai ulul azmi guda biyar. Wannan ulul azmi guda biyar ɗin nan su ne wato mafi, su ne wanda Allah ya ɗaukaka fiye da kowane manzanni, wanda Allah ya musu ɗaukaka Ta daban. Wannan su ne guda biyar wanda aka ambace su a cikin wannan ayan nan da Allah subhanahu wa ta'ala yake cewa wa minka wa min Nuhin wa Ibrahim wa Musa wa Isa. Wato Sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wa sallam da Sayyidina Nuh da Sayyidina Ibrahim da Sayyidina Musa da Sayyidina Isa. Wa'annan guda biyar su ne ulul azmi. Sai ya ci gaba da bayanin abin da ya kamata a yi imani da shi. Daga cikinsu akwai imani da ranar gobe kiyama, a inda ya ce wal yawm al-akhir. A yi imani a gaskata cewa akwai ranar gobe mai zuwa, ranar adalci, ranar da Allah subhanahu wa ta'ala zai yi hukunci da ba a taɓa yin irinta ba, adalci da ba a taɓa yin irinta ba, rana ce ta ranar kiyama. Sannan kuma a yi imani da cewa, sannan na ƙarshen su shine wa tu'min bil qadri khairihi wa sharrihi. Wato mutum ya yi i'tiqadi kuma ya gaskata cewa Allah subhanahu wa ta'ala ya kaddara alheri da sharri kan halittan halittu. Sannan kuma duk wani abu da zai wakana da wani abu da ya wakana gabaki ɗaya yana cikin qada'in Allah subhanahu wa ta'ala. Abu ne da Allah ya kaddara, abu ne da Allah ya so, shine abun da yake wakana. Babu abu da zai wakana face abun da Allah ya kaddara, babu abun da zai wakana face abun da Allah subhanahu wa ta'ala ya so. Sannan bayan ya yi maganan nan sai ya ce masa qala sadaqta, qala sadaqta. Sai ya ce masa lalle kayi gaskiya. Sai ya ce masa fa akhbirni anil ihsan. Sai ya ce masa ka bani bayani menene haƙiƙanin al-ihsan. Al-ihsan shine ikhlasi wajen ibada, matuƙar inganta aiki na ibada. Wannan shine ikhlasi. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da yake bayani ya ce an ta'budallaha ka annaka tara, ka bauta wa Allah subhanahu wa ta'ala tamkar kana ganinsa. Wato ka yi wa Allah subhanahu wa ta'ala ta'a, kuma a cikin wannan ta'an nan akwai ikhlasi. Sannan kuma idan ka kasance ba ka ganin Allah subhanahu wa ta'ala, wato in ka kasance matsayin farko ɗin nan ya gagara, kuma ka kasance ba ka fahimtanta, to fa ka sani in lam takun tara fa in lam takun tarahu fa innahu yaraka. Wato in ka gafala akan cewa, in ka gafala wajen bautawa Allah subhanahu wa ta'ala tamkar kana ganinsa, to kada ka gafala akan cewa Allah subhanahu wa ta'ala yana ganinka. Shi a koda yaushe mutum kamata ya yi ya sani cewa akwai wani abu a rayuwa. Duk wani abu da zai yi, Allah subhanahu wa ta'ala yana ganinsa. Saboda haka malamai masana kyautata ibada suka ce a koda yaushe mutum ya sani, ya ajiye a tunaninsa cewa Allahu mahi, Allah na tare da shi, Allahu qadirun alayya, Allah yana da iko a kan shi, Allahu nazirun ilayya, Allah yana ganinsa. Akwai wani malami da yake fifita wani ɗalibinsa akan sauran ɗalibai. Wannan abun ya ja cece kuce. Ɗaliban nan suka zo suna maganganu kuma suna ganin kamar wannan malamin nan ya fifita wannan ɗalibin nan a kansu. Sai malamin nan ya ce babu matsala, babu komai. Ya ba kowannensu kaza, ya ce su je su yanka wannan kazan nan a inda babu wani da zai gansu. Duka sauran ɗaliban nan suka yi jeji, suka nemi inda babu wani da yake ganin su, suka yi yankan su nan, sai suka zo da kazinan nan ga sunan a yanke. Shi wannan ɗalibin nan ko ya zo da kazan nan a hannunsa, ba tare da ya yanka ta ba. Ɗaliban suka yi mamaki, gashi umarni ma na malaminsu ya kasa aiwata ta, bai yi abin da aka faɗa ba, bai yi abin da ake buƙata ba, gashi su sun yi. Sai malamin ya ce musu, a'a, ku jira ku tambaya menene dalilinsa. Da aka tambaya dalilinsa, ya ce ai shi malamin ya ce musu cewa mu je inda babu wanda yake ganin mu sai mu aiwatar da wannan. Ni ko da na je na nema kowane guri, in na zo na so na yi wannan yankan nan, sai na tuna da cewa ai akwai wanda yake gani na wanda shine Allah. Ta nan malamin ya musu bayani ya ce ga dalilin alakan fifiko da kuke gani game da shi. Wannan wato matuƙar sanin Allah, matuƙar ikhlasi, matuƙar kasancewa wato mutum yana yi kuma ya san cewa akwai Allah. An rawaito da dama wajen sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wanda ba sa ɗaga ƙafa kuma su gani kamar za su iya miyarta, saboda suna gani kamar wannan ita ce tamkar ƙarshen ɗaga ƙafansu. Sannan kuma suna aje ta suna ga kamar ba sa iya ƙara ɗaga ta, kamar ita ce ta ƙarshe. Wannan duka suna yi ne suna duba Allah, kuma suna yi ne suna sanin Allah yana ganin su, shine abin da ya kai su ga wannan matsayin nan. Sannan kuma akwai kunya daga Allah subhanahu wa ta'ala. Mutum a koda yaushe idan yana jin kunyan mutane, yana jin tsoron ya yi wani abu da bai dace ba a gabansu. To ai duk yadda kake girmama mutane ba su kai Allah subhanahu wa ta'ala ba. Shi yasa magabata na ƙwarai a koda yaushe suna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya sanya kunyansa a cikin zukatansu, saboda su fita daga fitintinun wannan duniya, saboda kuma su aiwata ibada na Allah subhanahu wa ta'ala cikin kamala, cikin ikhlasi yadda ake sonta.